Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 48. Don Hajiya ba ta yarda da maganar da ake faɗi cewar mahaifin Amna ya riga ya zama hoti-ho ba, sai yau da ya zo da abokinsa, suka yi maganar ba su ji daɗin yi wa Amna kishiya ba. Bayan tafiyarsu dariya Hajiya ta yi ta gyaɗa kanta ta sa aka leƙo mata wajen Amna, aka sanar mata Amnar na nan da ƙawayenta uku. Hakan ya sa ta basar ta ci gaba da shagulgulanta, har dare ya yi aka yi sallar isha'i aka gama. Ana gama sallar isha'i ma ta sake ɗinkewa da 'yarta, tamkar wacce za a kai wata ƙasar, ko wacce za a ba wa wani baƙon ba wanda aka sani ba. Haka ma ke ƙara yi mata nasiha da faɗa mata, ko miye ta gaya wa Allah, kuma idan ta ga ba hali ta gaya mata kawai, don ba za ta yarda a cuta mata ba. Ita dai kukanta take sha, tamkar wannan auren ne aurenta na farko. Tarin mutanen da suka zo rakiyarta kuwa sai da suka tsorata. Hajiyar ce da kanta a gaba, aka yi mata rakiya har falo babba. Daga nan Hajiya ta kai ta da kanta har fat ɗinta ta zaunar da ita saman kujera, sannan ta ƙara yin abubuwan tsarin da suka amso, ta sake jaddada mata riƙon azkar da addu'o'in tsari a kowane motsinta, sannan ta fice tana mamakin ba Amna ba labarinta. Ta tattara jama'arta suka tafi, tana doka wa Yusuf kira, don ta shaida masa ya san da ya je ya duba kowacce, kuma ya zama tsayayye a gidansa, kar a cutar da Rauda. Har faɗi take yi, yarinya ba ta cewa komai sai ido, kar a je a zazzage ta ko a taɓa lafiyar jikinta, don ita ba yarda za ta yi ba. Shi dai bai ce komai ba, don a lokacin yana cikin buga basketball ne har a Damagaram. Suka yi sallama ya ci gaba da bugawar, amma hankalinsa a rabe. A dole ya yi musu sallama, dama ba su wuce su takwas a filin, yasu-yasu ne, ba yamu-yamu a ciki gaskiya, ya yi tafiyarsa. A natse Taj ke tuƙa shi har suka ƙaraso ƙofar baya. Ya sauka bayan sun yi 'yar gajeriyar magana. Ya nufi ƙofar ya buɗe da key ɗin wajensa ya shiga ya rufe a natse, ya kama hanyar falo babba. Jikinsa sanye da wandon da ya ɗara gwiwa da ƙyar, rigar kuwa mai yankakken hannu ce, damatsen hannayensa da ƙwaurinsa duka kaf a waje, sai motsi suke yi su kaɗai, saboda cika da ƙoshi. Gashin kansa kuwa ya fito ya yi siɗik a kan nasa. A hankali ya dakata jin muryar Amna da ƙarfi tana faɗin, "Magana nake yi miki 'yar matsiyata. Ai shi ne har da fitowa daga wancan akurkin da aka ba ki kika zauna min a babban falon gidana? Ki sani kin sanyo kanki kurkukun uƙuba, don sai kin gwammace kiɗa da karatu, sai kin nemi a amshe ki kar na kashe ki, don wallahi da hannayena zan ƙau ƙau ƙau, wayyo Allah kan uba, ke ni kika mara, inna lillahi ke." Maganganunta suka rinƙa canza salo kamar mai aljanu. Ƙarshe ma sai ya rinƙa jin ƙarar abu kamar duka dai, kamar kuma dai wani abun daban. Da sauri ya ƙaraso yana baza idanuwansa a falon. Ido ya zaro sakamakon ganin ta ɗoɗar a saman ruwan cikin 'yar mutane. Ta haɗe hannayenta tana yi mata tankaɗe ta mare ta da ɗayan hannun mai haɗe da naushi. Ido ya sake zarowa ya shigo da sauri ya duƙa ya cicciɓe ta ya ɗago ta da ƙarfi kan ruwan cikin 'yar mutane kuma matar mutane. Sai dai bai sani ba, ta riƙo rigar dab, hakan ya sa ta janyo rigar Amna ƙi ta yaga gaban, sannan kafin ya ƙarasa janye ta a jikin Amnar, sai da ta sakar mata ƙafa. Saukewa ya yi yana kallon ta da mamaki. Zai yi magana ta sake yin kukan kura ta ƙara yin kan Amna. Hakan ya sa ya furta "La" yana sake fiddo idanuwa. Ihu Amna ke yi wanda ita da kanta bata san har ina girman amon muryarta ke zuwa ba. Ita dai ihun da take yi na duk wani wanda zai iya jin ta ya ji ta, ya raba ta da mahaukaciyar nan ne, tun kafin ta raba ta da ranta. A haukace ta kama hannunsa da ya riƙe ta tab yana kallon ta, ta saka bakinta ta dantsa masa cizo. Ido ya rintse don har ga Allah cizon sai da ya ratsa shi sosai. Kai jama'a, ƙiris ya rage ƙato ya saki 'yar nan ya zunduma ihu. Allah dai ya sa ya kai ɗayan hannun ya tallabi ƙeyarta ya riƙe, yana kallon ta. Bayan ta janye bakinta tana kallon sa don ganin ya ƙi sakinta. Ƙara buɗe bakin ta yi da niyyar sake ɗanɗana masa azabar da ta ɗanɗana masa yanzun nan. A yanzu kam lokaci ɗaya ya ja tunga da ita a riƙe a hannunsa. Ya sake kama hannayenta ya cira ta ya nufi ɗakinta da ita. Ihu take yi a yanzu, don tun ɗazun bakinta a jimƙe yake. Tana harba ƙafafuwanta tana ihun ya sauke ta. Amma ya ƙi, sai da ya kai ta ɗakin ya ƙarasa wajen gadonta ya ɗaga ta, ya tuma ta a saman gadon. A zabure ta miƙe.
Ya kuma ɗaukar ta ya tuma ta a saman gadon, yana sake kallon 'yar nan da wani balagaggen fitina da ke sake tunkaro ta. Don wani tsohon neman izgili idonta idonsa ta ce, "Ka bar ni, ka bar ni sai na zane ta wallahi." Ido ya sake zarowa yana kallon ta ya ce, "Ke to 'yarki ce da za ki zane ta?" Ido ta zuba masa tana mamakin yacce ya ɗaukanta ba ya ce masa komai. Ta dafa ta zauna, tana furta, "Wash Allahna bayana, yanzu tarayya za ku yi min kai da matarka ku karya ni?" Shi ma idon ya zuba mata irin yacce ta marairaice muryarta tana nuna masa za su mata tarayya, sai ya rasa irin kallon da zai yi mata. Gaba ɗaya ta yi kamanni da kyakkyawar fulawa mai kyan kallo. A hankali ya ce, "Ki ji tsoron Allah Rauda, me ta yi miki ne?" Kai ta cire daga dubansa tana miƙewa tsaye gaba ɗaya, hakan ya sa ya yi saurin tsayawa a kan hanyar. Ƙirjinsa ta bi da kallo yacce ya mata ƙiƙam, kuma ta san ko a kashe sai ya kashe ta ya birne, babu wanda zai sani. Hakan ya sa ta ja baya ta buɗe murya rai ɓace ta ce, "Allah ya isa na ni da ita, kai kuma ba a yi dacen mace ba, na zata zan ga wata zuƙeƙiyar mace a gabana ne, sai na ga wancan abar, kuma wallahi haɗuwa goma fitar da raini goma, tunda ta raina min iyaye, ita ta isa ta zagar min uwa, ita ɗin banza, duk wanda ya yarda ya zagar min ita sai inda ƙarfina ya ƙare, aikin banza, na rantse idan na kuma ganinta sai na kumbura mata fuska, ke zo nan, zo nan," Yusuf ya faɗa yana sake zaro ido da kallon bala'i yau, shi Yusuf jikan Muntari, duk inda ya yi tunaninta ta wuce nan ashe, kuma idonsa idonta tana cewa wai za a yi mata tarayya. Baki ta turo ta shige bayin da sauri ta rufo tana sake tunzuro bakinta, a ranta ta ayyana, ba zan zo ba, kuma yau ni da ita shege ka fasa, aikin banza mai kama da munafukai. Ya jima a tsaye ya rasa abin da zai yi, ƙofar bayin yake kallo, a ransa yana tunanin yanzun yaya zai yi da wannan fitinar. Da ƙyar ya juya daga ɗakin yana tuna maganar Hajiya ta ɗazu da take faɗin yarinya Saliha da ita ba ta cewa komai sai ido, idan aka yi wa jikarta wani abin ba za ta ƙyale kowa ba. A bayyane ya furta "Hmm." Bayan ya fito ya yi tsaye ya ga ba Amna ba labarinta. A natse ya nufi ɗakinta don ba zai je ya kwanta haka ba kar a je wancan rigimammiyar ta yi mata illar da ake iya yi mata sharri, don haka ya je ya kama ƙofar ya murɗa ya shiga. A hankali ya dakata yana kallon ta ta baya, yacce take tsaye tun da ita ba ta da komai a jikinta, tana waya da mahaifiyarta tana sheƙa kuka da zayyane abin da ya faru. Idanuwansa ya ɗauke daga kanta ya juya ya fice a ɗakin, ya ja ya rufe a hankali ya nufi kujerar nan babba, ya zauna, ya shiga yamutsa gashin kansa, ƙirjinsa na neman canza masa yanayi. Ɗan murmushi ya yi a hankali yana girgiza kansa, a ransa yana tunanin ai ba laifi an jima ba a sadu ba, idan yanzu an ji ɗan alamun buƙatar hakan normal ne, sai dai ko da shi maye ne wannan naman ba abincin cinsa ba ne, bai taɓa tsana da ƙyanƙyamin nama ba sai a kan wannan. Tabbas a kan wannan naman ya gane ashe shi ma yana da haram a duniyar nama. Murmushi ya sake yi ya miƙe ya nufi ɗakinsa, don wanka yake so ya fara yi kafin komai, ga yunwa yana ji, ga gajiya kuma ta kokawar nan da ya ƙara. Yakan yi murmushi ne kawai, ya fitar da sautin "Hmm." Shi da kansa ya gama yarda cewar kamar kumbo kamar kayansa ne. Da sassafe kusan ƙarfe 7 daga masallaci ya wuce ɓangaren Hajiya, ya same ta a falo zaune tana ta fama da turaren wuta a cikin hijabinta, ko tsoron ya kama mata hijab ba ta ji. Zaunawa ya yi yana shan ƙanshinsu da yake yi mata kwana biyun nan, ita kuwa sai faman masa sannu take da gaishe shi, kamar shi ne baban ba ita ba. Ciki-ciki ya ce, "Abinci nake so." Hajiya ta zuba masa ido tana kallon sa. Abinci kuma? Ita ba ta ma san me zai fito da bawan Allahn nan ba da safiyar nan ya zo wajenta, bayan ga 'yar mutane can an kai masa. Baki ta ɗan taɓe ta miƙe da ƙyar. To bari in ga ko sun gama girkin, amma kuma na zata za ka yi haƙuri a kai muku can ɗin, kar ka ci ka bar baiwar Allah marainiyar Allah, ga shi ka baro ta ita kaɗai kar a je wannan fitinanniyar matar taka ta yardar min da ita, ta yi mata wani abin, don ni wallahi Amnar nan tsoro take ba ni, har ga Allah. Sai da ya kalli Hajiya bai shirya ba, kafin ya saki murmushin da bai shirya ba, yana gyaɗa kai haɗi da ɗan cije leɓensa ya mata shiru. Hajiya ta kau da kai, A ranta tana ayyana "O ɗan nan, sai ya rinƙa wani abu kamar wanda ke ɗauke da wasu halittu bayan bil'adama. Bari a haɗa a kai muku can ɗin, don ba zan so ka jima a nan yau-yau ba. Yau ake tar da baiwar Allah ta yi mata wata illar. Yana nan zaune Dogari Babba ya ƙaraso ya yi sallama, sannan ya tsaya yana jira a ba shi damar shigowa. Jakadiya ya sanar wa Hajiya wanda ke sallamar, hakan ya sa Hajiya zuwa falon ya ba da damar a shigo da shi. Shigowa ya yi ya zube ƙasa kansa yana shiga kirari ganin Yusuf ɗin a falon, har sai da ya dakatar da shi sannan ya yi shiru, kansa a ƙasa ya ce, "Allah ya taimaki kakar Saraki, dangane da dokar da kika ɗora ne jiya cewar kar a rinƙa shigowa yacce aka so, don ana taƙamar an shafi gidan nan, don ana aure a gidan. To tun jiya kusan ƙarfe 1 na dare baƙi suka zo muka hana su shiga, da ƙyar suka koma sun ce ne wai iyayen mai babban ɗaki ce, wato Gimbiya ta farko. To yau ma sun dawo, tun da duku-duku suna ƙofa, mutane huɗu ne da mata uku da wani aka ce mahaifinta ne, wai an ce ba ta da lafiya ne, suna son shigowa shi ne na ce bari dai na sanar miki, kar mu hana su shigowar, a je abin mai muhimmanci ne." Hajiya ta kalle shi da kula ta ce, "Wai kana nufin iyayen Amna?" Ya ƙara sadda kansa yana mai tabbatar mata su ɗin ne. Hajiya ta rabka salati tana tafa hannu ta ce, "Yau na ga bala'i, uban me kuma ya dawo da mutanen nan gidan nan yau? Yau na ga dangin mahaukata. Haka za ta yi zaman auren? A'a fa ba zai yiwu ba. A kira min Jakadiya a je da Baba a haɗa ta a kai musu ita. Idan sun shirya barinta yin zaman auren sa dawo da ita ta yi zaman aure. Ba zai yiwu ba. A kirawo min duk wani mai isa-isan gidan nan. Ba ta isa ba wallahi, kuma duk isar iyayenta ba su isa ba, ba dai a fadar Tsatsun-burum ba." Ta ƙarashe ranta a ɓace haɗi da ɗaga muryarta. Da sauri ya miƙe bayan ya bayar da haƙuri ya fice a falon. Ita kuma ta zauna ranta na tafasa tana kaɗa ƙafa. Da ido yake kallonta, yana mamakin rikici irin nata. Tsofai-tsofai sai ita, ta iya ɗaga murya, ba ta ko jin wahalar ihu idan ranta ya ɓaci. Ɗan murmushi ya yi ya sake gyara zamansa a natse ya ce, "Ta yiwu fa da gaskiyar zuwansu fa." Hajiya ta kalle shi da sauri ta ce, "Wacce gaskiyar zuwansu kake faɗi ranka shi daɗe? Wacce gaskiyar zuwa? Ba su da dalilin da za su nemi zubar min da raini a nan. Jiya fa uban ya zo nan da maganar don me za a yi mata kishiya ko shekarewa ba ta yi a gidanta ba. Wallahi yana maganar idan ka kalle shi kamar mahaukaci. Ni kuma na tuna masa, shi ma ai auren ya ƙara ba iya uwarta yake aure ba." Kai dai abokinsa da suka zo tare ya koma yake ba da haƙuri da faɗin, "Don Allah a yi haƙuri, shi bai san abin da ya kawo su kenan ba, da ya hana. Ni dai ban raga musu ba, na yi musu sumul, me suke tunani?" To masu saurare.